Wa tahmilu athqalakum wa lakum fiha dif'un wa manafi'u, kuma akwai waɗansu amfanonin. Allah ce wa tahmilu athqalakum, sannan waɗannan raƙuma suna ɗauka muku kayanku ila baladin lam takunu balighihi, zuwa ga garin da ba za ku iya ɗaukan kayan ku kai ba ko ku kai kanku, illa bishiqqil anfus, face kun shiga halin kakani kai. Allah ce inna rabbakum la ra'ufur rahim. Ka je ka ga yadda ake ma raƙumi lodi. Idan aka yi lodin aka gama lodin, idan ba don ƙudura ta Allah ba bai isa ya tashi ba. Idan ya miƙe wuyansa ya yunƙura sai ya ɗaga. Wa tahmilu athqalakum, Allah ce suna ɗauka muku kayanku ila baladin, zuwa wani gari, lam takunu balighihi, wadda ku ba ku isa wannan garin ba da kayanku, illa bi shiqqil anfus, face kun shiga halin kakani kai. Allah sai ce inna rabbakum la ra'ufur rahim, ubangijinku mai jin kai ne mai rahama, saboda kai hore muku su. Yana cikin manafi. A nan kuma suratul an'am da yake cewa wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan.
والله جعل لكم من بيوتكم سكنا وجعل لكم من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ظعنكم ويوم إقامتكم
Allah Allah gwani.
ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين.
Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min buyutikum sakanan. Allah shine ya sanya muku gidajenku ya zama wajen samun nutsuwa. Ka je ka yi aiki, ka wuni a gona, ka wuni a ofis, ka wuni a kasuwa, to sai ka zo ka samu hutu a cikin gida. Wa ja'ala lakum min juludil an'ami buyutan. Allah sai ya sanya muku gidajen tafi da gidanka. Allah ya ce daga fatun waɗannan dabbobin ni'ima. Fatar saniya ne za a jemi, fatar raƙumi ne za a jemi, a gyara, a ɗinke, sai a yi tanti da shi. Tastakifunaha yawma za'anikum wa yawma iqamatikum. Allah ce kuna ɗauka cikin sauƙi lokacin da za ku yi tafiya. In tafiya ta yi tafiya sai a je a buɗe, sai a shiga a yi shimfiɗi a kwanta. Wa yawma iqamatikum, haka lokacin da za a yi zango nan ma sai a tsaya a kuma a buɗe a shiga a zauna. In za a tafi a buɗe. Yawma za'anikum wa yawma iqamatikum, lokacin tafiyanku da lokacin zangonku. Allah ce duka mun ba ku wannan ni'iman daga waɗannan fatun. To wannan ma misali ne Ƙur'ani ya bayar. Fatun yanzu Allah kaɗai ya san abin da ake sarrafa su da shi. Wa min aswafiha wa aubariha wa ash'ariha. Allah ce gashin tumaki, gashin raƙuma, gashin awaki, asasan. Allah ce kukan yanke a yi kayan adon gida da shi da fatun duka na bukatun gidanku, wa mata'an ilahin, da abubuwan da za ku ji daɗi zuwa wani lokaci. Allah ce duk na sanya mu. To wannan yana cikin manafi'u. Wa masharibu labanan khalisan sa'igan lisharibi. Allah ce kuma in fitar muku da tacacciyar madara. Mafarki kawai mutum zai yi, a mafarkin ya ci gudu, ya yi escape da ƙyar, ya farka kuma a yanayinsa ka gan shi ya jirkita. So wannan bacci ma da ake tashi, sannan kuma baka isa ka ce raƙumi neto ne kawai ya yi shi ba, ba wannan magana. To Allah ya ce ku yi dubi zuwa ga raƙumi. Sama'i kaifa rufi'at. Allah ya ce kuma ba za su yi dubi zuwa ga sama yadda aka ɗaga ta ba. Manyan ayoyi da Allah ya bayyanar wa bayi shine tsayuwan sama da ikon Allah da ya bayyana a halittar sama. La ilaha illallah.
Yana daga cikin abun da sama ya bayyana tattare da ita na kaɗaitakar Allah, cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya, tsayuwarta ba abin da ya riƙe ta. La ilaha illallah. Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha.
الله الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها ثم استوى على العرش وسخر الشمس والقمر كل يجري لأجل مسمى يفصل الآيات يدبر الأمر يفصل الآيات لعلكم بلقاء ربكم توقنون.
Allah ya ce Allahu allazi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha. Shangidi ya ce bighairi amadin kama tarawna. Yadda ka ganta ba gwafan haka Allah ya tsaye da ita. Yumsiku samawati an taqa ala al-ard.
إن الله يمسك السماوات والأرض أن تزولا ولئن زالتا إن أمسكهما من أحد من بعده إنه كان حليما غفورا.
Inna Allah yumsiku samawati wal ardi an tazula wal arda an tazula. Allah ya ce ni na riƙe sammai da kasai kar su zirɗe, kar ƙasa ta goce, kar sama ta rikito. Sai ya ce wala in zalata in amsakahuma min ahadin min ba'dihi, ai ma amsakahuma min ahadin min ba'dihi. Allah ce yanzu sama in za ta rikito, Allah ce me kuka tanada da zai tsare muku ita? Har yanzu a harkan technology ba a tanadi abun ko ta kwana na sama in za ta rikito ba. Wala in zalata, Allah ce sama da ƙasa in za su zirɗe, in amsaka huma min ahadin min ba'dihi, Allah ce wala ba wanda ya isa ya riƙe muku su bayan Allah. Amma.